Turƙashi wani abin al'ajabi da kuma ban mamaki, kasancewar wato ƙasar Saudiyya ita ce ƙasa mai tsarki da kuma dukkan al'ummar musulmai ke takama da ita, wato wajen koya ko kuma ladabi da kallon yadda ake gudanar da addini. Sai dai a karon farko a cikin wannan sati ƙasar ta Saudiyya ta tabbatar da cewa za ta buɗe katafaren shagon sayar da giya wato ga baƙi 'yan ƙasashen waje, ma'ana waɗanda ba musulmai ba. Wannan dai mataki za a iya cewa ya fusata manya-manyan malaman duniya, musamman ma wato a ƙasashen Larabawa irin su Qatar da Egypt da wato a sauran ƙasashe da ke lardin wato na Larabawa. Ya zuwa yanzu ma a ƙasashen Afirka malamai da dama sun fara fusata dangane da wannan mataki na ƙasar Saudi Arabia da ta ɗauka. Ana dai ganin cewa taɓarɓarewar wato doka a ƙasar ta Saudiyya na da alaƙa ne da Yarima Salman bin Abdulaziz, wato ɗan wannan wato sarki na Saudiyya kenan a yanzu haka, wanda ya kasance yana da mu'amala sosai da Turawan Amerika da wasu sauran ƙasashe. Wannan dai abin takaici ne a cewa wasu manya-manyan malamai a ce ƙasa kamar Saudi Arabia ta ba da lasisin a kawo giya ko kuma a fara siyar da ita wato ga mutane kuma ana shanta a wannan ƙasa mai tsarki. Subhanallahi, tabbas wannan abun wato abun al'ajabi ne da ma ban haushi ga duniyar musulmai. Kuma ba wannan ne karan farko ba da za a iya cewa ƙasar ta Saudiyya ke ƙoƙarin kawo ire-iren waɗannan abubuwa na baɗala. Idan ma ba ku manta ba, shekarun da suka gabata an yi show wato ko kuma buɗe katafaren wato gidan rawa wanda manya-manyan mawaƙan ƙasar Amerika wato suka fara ziyartar wannan wurare domin shaƙatawa da kuma wato baje kolin su. Wannan dai duka fa yana kasancewa ne a ƙarƙashin jagorancin Yarima Salman bin Abdulaziz, wanda za a iya cewa mahaifinsa bai yi haka ba. To amma shi dai a ƙarƙashin wannan gwamnati tasa ko kuma jagorancin da yake wa ƙasar ta Saudiyya, wato ana ganin lalle akwai yarinta, akwai kuma matsala a cikin wannan al'amari. Kamar yadda kuke gani nan, Prime wato Amerika ne, kuma akwai abubuwa da dama da suke kasancewa wanda Saudiyya ke yin alaƙa da Amerika. Kuma za a iya cewa a wannan lokaci da za a iya cewa Turawa za su dinga samun lasisin zuwa ƙasar Saudiyya, wato su dinga yin abubuwan da suka ga dama na baɗala. Dama dai ƙasar ta Saudiyya tana ɗaya daga cikin ƙasar da dukkan al'ummar musulmai ke girmamawa da kuma zuwa ibada, umara da aikin hajji. Amma a zuwa yanzu za a iya cewa ƙasar Qatar da kuma wato Egypt za a iya cewa sun fi Saudiyya doka mai tsanani a ɓangaren addini. A ƙasar dai Qatar za a iya cewa ba ma maganar shan giya ba, wato ko saka gajeren wando, hatta Turawa 'yan yawon shaƙatawa suna tsoron ƙasar ta Qatar ba don komai ba sai don aiwatar da dokar addinin Musulunci. In ba ku manta ba, shekarar ta gabata Qatar ɗin ta karɓi baƙuncin wato kofin ƙwallon ƙafa, wanda kuma a wannan doka ta fara gindaya wa Turawan da ma 'yan ƙasashen waje wato a yadda dokokinta suke na addinin Musulunci, domin kuwa ta hana sumbata da saka gajeren wando da sauran abubuwa.